Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo, kashi na 10 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Asad bai tashi da wuri ba yau. Bai da aiki, duk da wasu kamfanin suna aiki har weekend, amma banda nan suna huta rana Asabar, Ladi zuwa Juma'a kuma. Wajen 11 ya yi breakfast, bayan ya kammala ya wanka ya fita falon Ummi. Suna zaune suna kallo da yake an bar wuta ranar. Nan ya rusuna ya gaishe ta, sannan ya ce mata zan je gidan Nabila, kanwar shi kenan. Ummi na ta dariya tana tsokanar shi, ya fita yana murmushi. Ta bi bayan shi da kallo tana jin daɗin yadda 'yan kwanakin nan abubuwan sun yi mugun raguwa, domin ko su ƙaura sun daina zaman ƙofar gida, sannan yawan wannan fitinar duk babu. Da kafa ya tafi gidan Nabila, duk inda ya kifta ana masa magana yana amsawa, wasu kuma ya musu shiru, sai dai tun da ya fita yake rabon kuɗi saboda matasan unguwa daga sun gan shi suke rugowa suna shigar da ƙananan bukatunsu. Haka zai saka hannu a aljihu ya dango kuɗi ya ba su. Yawan kyautar shi ga matasan yasa ake cewa yana sai musu kayan maye da kuɗin shi. Har ya ƙarasa layin boda, ƙaramin gida mai kyau, ya tura ƙofar da ke gidan ya shiga yana sallama. Faran matashiyar mace jajir da ita mai kama da shi sak ta leko tana washe baki ta ce, "Laya Asad, kai ne a gidan namu?" Nan ya dan murmusa yana kallon karamar yarinyar da ta taho wajen shi da gudu jin an ambaci sunan shi. Ya karasa gaban ta ya daga ta yana mata wasa. Yana cewa, "My baby, kin girma, kwana biyu babanki baya kawo mana ke." Lokacin wani bakin matashi wanda zai kai shekarun Asad ya karaso wajen, shi ma yana dariya. Yana cewa, "Ai mun yi fushi, a ce kwata-kwata baka neman mu ba kamar baka ƙasar." Asad ne ya dariya yana magana, "Haba Ɗahiru, kuma sai ne ta zuwa gidan siriki na, ai da kunya." Nabila ce ta yi dariya ta ce, "To yaya, mu je falo." Ta yi gaba, Asad ya bi bayan Ɗahiru mijinta suka karasa madaidaicin falon da ya ji manyan kujeru, ga katuwar TV na faman aiki. Ya zauna saman ɗaya daga cikin kujerun ya ɗora bebi Aisha mai sunan Ummi saman cinyar shi. Nan suka shiga gaisa da Ɗahiru. Nabila kuma ta wuce kicin ta shiga haɗa mai abin motsa baki. Duk murna ta cika ta domin kallo ɗaya ce mishi ta ga sauyi sosai a tare da shi. Hira suke jifa-jifa yi da Ɗahiru, Nabila ce ta karaso ta dire mai tiran abin motsa baki a gaban shi. "Yaya, kaɗan ci wannan, bari na ɗora mana girki." Nan ya ɗan haɗe rai kaɗan, "Zan ma keke, an gaya miki abin da ya kawo ni kenan?" Ya faɗa hankalin shi yana kan bebi domin yana musifar son yarinyar. Tana dariya ta ce, "Haba yaya, ko na zumunci da aika ta ba." Dama sun saba shi da Nabila kamar abokai haka suke. Ko dan tare suka taso, tsiransu ba nisa ba ne, shi yasa suke mugun aminci. Ya dan gyara zaman shi ya dube ta da kyau ce, "Ke ni fa ba wannan ya kani ba, zuwa ne mu yi magana da ke a nan. Gabaki ɗaya ni wallahi lamura sun ci kurkuɗe min. Kin san gidan wani malami, Malam Yusuf, kin san 'ya'yansa?" Kafin Nabila ta magana Ɗahiru ya saurin cewa, "Ai Malam Yusuf mai babban allo ba ɓoyayye ba ne. A wajen shi ne sauka, na san 'ya'yan shi, amma ita maman bebi ba lalle ta san su ba, za dai ta iya sanin sunan shi." Asad ne ya murmushi kafin ya gyara zama ya ce wa Ɗahiru, "Wallahi yarinyar shi nake so, jiya ma mun yi magana da shi." Buɗa Nabila ta saki tana dariya tana cewa, "Alhamdulillah, wannan wace 'yar baiwa ce wadda aka haifa ranar Laraba ta nasarar sace zuciyar santalin yaya na mai nasara." Ya dan harare ta yana mai kallon Ɗahiru wanda ya cika da mamaki. "Wace ce a cikin yaran malam? Amma kamar bai da sauran yara a gidan shi yanzu ko?" Ɗahiru ya faɗa cike da mamaki. Asad ne ya gyara zama sosai ya ce wa Ɗahiru, "In ji waye? Akwai mana, wadda take karatun nasin, sunanta Nur, diyar matar shi ta farko, wata baka haka mai kiba." Ɗahiru ne ya dariya jin yadda Asad ya hakince yana zayyane kamanninta, lalle wannan yarinya yar baiwa ce. "Awo, na gane ta, sai ka ce mini Nurin inna, ikon Allah, ai yarinya ce karama, ka san ita ta so mu ci gaba da karatu a gidan malam. Ai kuwa ka yi dace, a yarinyar tana da hankali da nutsuwa." Asad ne ya washe baki har fararen hakoran shi na bayyana sosai. Ya ce wa Ɗahir, "Na gode da yabo. To ku taya ni da addu'a, wallahi ina son ta sosai." Ɗahir ma ya ji daɗi ya ka ya dinga yaban halin Nuriya.
Wanda ya sani a gaban Asad, saboda ya san gidan malam sosai, domin bayan gidansu ne, layi ɗaya ne ya raba su da gidansu Ɗahirin. Har wajen 12 Asad yana gidan Nabila suna ta hira, wanda rabinta akan Nurin ce. Sosai Nabila take cika da mamakin yadda Allah ke juya lamuran shi. Wai yau Asad ne da budurwa. Sai 12:30 ya bar gidan, Asoro ta biyo shi tana kuma jaddada masa yadda zai yi domin ya shawo kan Nurin da wuri, dan shi bai taɓa yin zance ba. Haka suka rabu akan sai ya kira ta a waya za ta ji yadda suka yi. Har zai koma gida sai ya fasa, ya nufa hanyar gidan Suno saboda ya nuna mata ya askin da ta buƙaci yayi. Ana ta karatu a rumfar gidan ya sami yaro ya aika sanin rana Asabar ce tana gida. Yaron ne ya shiga gidan, inna ana ta da abincin kaiwa asibiti, ya ce wai Nur ta zo ana sallama da ita. Inna ce ta dubi yaron tare da cewa ka ce ba ta da lafiya, tana asibitin Asiya da ke Ciranci. Inna dai ta ɗauka mako Nazir ne. Yaron ya juya tare da karasa wajen Asad da ke can nesa da gidan, ya faɗa mishi yadda inna ta ce. Ai cikin razana ya ce, me? Jikinsa ne ya ɗauki rawa, kafafuwan suka yi sanyi. To me ya same ta har aka kai ta asibiti? Ko dukan ta inna ta kuma yi a kan shi? Bai da nutsuwar komawa ya ɗauki mota a gida hakan a hakan da yake, sai kawai suka kai titi ya tara ɗan sau zuwa asibitin, dan ba ɓoyayye ba ne. A bakin clinic ɗin ya sauka, ya baiwa mai ɗan sau kuɗin shi, ya tsaya a wani store ya mata siyayya fal. Manyan ledoji ne guda biyu. Sannan ya shiga cikin clinic ɗin, ya ƙarasa wajen da nurse ɗin ke zaune, ya tambaye ta. Da kyar ta fahimci wa yake nema, dan da Fatima aka cike mata fayil, shi kuma Nur yake tambaya. Ta saka hannu ta nuna mishi ɗakin da Nuriya ke kwance, mata godiya tare da ƙarasawa bakin ƙofar ɗakin. A hankali ya tura ƙofar ya shiga da sallama. Ya ƙarasa bakin gadon, ya kura mata idanuwan shi kamar yau ya taɓa ganinta. Zaune take a bakin gadon, tashin ta kenan, ko dan kwali babu a kanta, manyan kalbar da Maryam ta mata guda huɗu sun zubo har kafaɗinta. Babu na cikin banɗaki tana da mata ruwan ɗumin. Sai kawai jin turo ƙofa da sallamar shi ta yi ta ji a cikin ɗakin. Bata sha mamaki ba sai da ta gan shi ya tsaya a kanta yana aika mata da kallon shi mai kama da na tsohon maye. Gabaki ɗaya jikinta ne sanyi, da sauri take lalubar ɗan kwalinta wanda ta ci sa'ar ganin shi kusa da ita. Ta ɗauka ta yafa a kanta, ta ɗan matsa kaɗan tana turo baki gaba, nan nata haɗa ta mu babu alamun sassauci a saman fuskarta. Ya janye idanuwan shi daga kallon ta, ya juya ledojin hannun shi a ƙasa. Murya ciki ciki ya ce mata, sanniya jikin naki, wani yake damun ki ne? Ta cika da mamaki, ta ya aka yi san tana nan, wa ma ya gaya mishi ba ta da lafiya? Kai, wannan ya zame mata karfan kafa. Tana ƙoƙarin dan ƙara yi mishi magana, baba ta fito daga ban ɗakin tana cewa, Nuriya, ta so maza ki watsa ruwa ki saka auduga, na ga duk zanin jikinki ya ɓaci. Ai yanzu zaki ji sauƙi tunda jinin ya sauko a jikinki. San baba bata lura da wanzuwar shi a ɗakin ba, wannan ta sa take sakin waɗannan maganganun waɗanda suka sanya Nuriya ta ji tamkar ƙasa ta tsage ta shige. Ta rintse idanta saboda kunya. Shi ko wani cin magani ya tare da sauran rage tsayinsa cikin gaishe da baba, wanda kwata-kwata bata ankara ba sai da ta ji sautin murya tukuna ta ankara da wanzuwar mutum a cikin ɗakin. Mama, ya mai jikin? Da fatan mun same ku lafiya. Ita kanta baba sai ta ji mata kwarjini. Ina Nuriya ta samu wannan santalelan namiji mai kamar da zubin Larabawa? Da sauri baba ta washe bakinta da ya ja saboda tsabar cin goro. Tana amsa mishi da cewa, lafiya lau yaro. Ai jiki yanzu kam za mu ce da sauƙi, dan jiya ne kamar za ta mutu dan azabar ciwo. Tana faɗin haka ta waje ta bar musu ɗakin, domin ga baki da yaron ya cika mata idanuwa. Nan ya saki ƙayataccen murmushi yana shafo gemun shi. Mu je na taimaka miki shiga ban ɗakin. Ta ji saukan muryar shi dab da ita. Jikinta ne ya kama rawa, ta ƙara cure jikinta waje ɗaya kamar wadda take rawa rawar ɗari. Murya kamar za ta yi mashi kuka ta ce masa, ni dai ka fita, bana son irin haka. Na Allah ka fita, kaga babu mata fita. Ya ƙara matsuwa kusa da ita yana jin kamar ya riƙe mata hannuwanta ya tashe ta. Muryar shi ya narke kamar wanda aka yi masa dole ya magana yana ce mata, ta bani waje ne ai. Please Nur, mu je na taimaka miki, yi wa Allah ki yarda mu aure ko kya samu sauƙi. Ai bata jira ya karasa ba ta zari hijabinta a guje ta shige cikin banɗakin ta rufo ƙofa. A bakin ƙofar ta zube tana mayar da numfashi. Lalle ma Ashe ba shi da kunya. Ya ƙara gaban ƙofar ya ɗan ɗaga murya. Ni na koma, sai na zo dubiya gida. Ya fice daga ɗakin yana dariya. Ya san ya zauna sai dai ta yi na cikin banɗakin, dan ya san ko giyar wake ta sha ba za ta fito yana ciki ba. Dan ya lura ita mace ce mai tsananin kunya. Kuma ko ba kunya ma ai hakan bai dace ba. Ya yi wa Baba sallama ya fice daga asibitin. Tana jin fitar ta jaga kafa ajiyar zuciya ta karasa wajen ruwan ɗumin ta gyara jikinta tsaf. Ta sa doguwar riga da hijabi sannan ta fito. Lokacin Baba ta da cikin ɗakin, tana ganin ta ta saurin tashi ta taimaka mata ta zauna. Tana mata sannu. Sai lokacin Baba ta lura da manyan ledojin da ya zo da su. Da sauri ta duka tana tattare su. Manyan gwangwanin madara ne da Milo da sauran tarkacen kayan shayi, sai buskuna manya. Baba na haɗa su waje ɗaya tana tambayar Nuriya wane ne. Ita dai bata ce mata komai ba, ta sunkuyar da kanta ƙasa. A haka Inna ta shigo ɗakin, bayan ta Maryam ce da kwanan abinci. Ganin Nuriya zaune sa Inna ta sauke ajiyar zuciya tana cewa, "Sannu auta, ya jikin naki? Da na ganki a haka har na ji daɗi." Nuriya ce ta dariya tana tsokana Inna tana ce mata, "Ɗakin ɗauka mutuwa zan yi kenan, jiki da sauƙi." Ta maida akalar kallonta wajen Maryam ita ma da take mata ya jikin. Inna na ƙoƙarin zama, nas ta kuma dawowa. Ganin yadda Nuriya ke magana da Maryam yasa ta washe baki tana cewa, "Ai jiki yayi sauƙi Fatima, Allah ya kiyaye gaba." Ta ba su sallama, wanda nan da nan suka tarkata kayan su, ko abincin ma ba su tsaya ci ba. Maryam ce ta fita ta samo musu abin hawa. Suka yi wa nas ɗin sallama tun da dama tun jiya ya Jidu ya biya kuɗin komai. Sai da za a saka kwandon abincin sannan na ta lura da ledojin da Baba ta ba Maryam ta riƙe. Inna ba ta magana ba suka karasa gida. Bayan sun biya mai mashin ɗin kuɗin su suka shiga cikin gidan. A ɗakin Inna suka yada zango, a nan malam da sauran yayyinta suka yi mata sannu da jiki. Bayan komai ya lafa, Baba ce ta miƙa Inna ledojin tana mai cewa, "Wani balaraban saurayi ne ya zo duba ta har ya kawo mata waɗannan abubuwan arzikin. Duba babinta kiga kaya, kamar ba a talauci a garin nan." Cikin mamaki Inna take duban kayan cikin leda, wanda tun da Inna ta soma duba Nuriya ta nemi nutsuwarta ta rasa, domin ta san tambaya ce za ta biyo baya. "Shi kuma waye, a ina yake? Ban san shi ba," cewar Inna. Cikin rashin iya karya Nuriya ta soma hawaye. "Wallahi Allah ne shaida. Ba ni ne mishi kwatance ba, ba ni ce na ce mishi ba ni da lafiya ba." Ya Ajidi ne da ke bakin ƙofa ya ɗago labule daka mata tsawa yana cewa, "To wane ne shi? Ana tambayar ki munafuka, kina mutane rantsuwa." Ya buga mata tsawa wanda ta sa ta saki kofin shayin hannunta. Ta duro kasa a gaban Inna ta riƙe mata kafa tana cewa, "Inna, Asad ne. Shine ya je asibiti, kuma ba ni ce na ce mishi ba ni da lafiya ba. Allah Inna, ba ƙarya nake yi ba." Ta faɗa lokacin hawaye ya gama wanke mata fuskarta saboda tsananin tsoron me zai je ya dawo. "Waye Asad?" cewar Inna. Da sauri ya ji da ya tafi, "Wannan dan daban mana da kika mata takara a kan shi." Inna ce ta jiyo da tsananin bacin rai ta ce, "Magana kike son janyo mana ciwon guwan nan ko Nuriya? Ba na hana ki hulɗa da shi ba, wato shine ya aiko kiran ki ɗazu, na ɗauka Naziru ne, na ce kina asibiti, shine ya bi ki can." Inna ta faɗa hakan tana miƙewa ta bar ɗakin saboda tsananin bacin rai. Baba ce ta murmushi ta ce, "Binta kenan. Kar a zo Allah ya yi lamarin shi ki ji kunya, ni ban ga ba a jikin yaron nan ba. Ke baki taba ganin shi ba, amma kin biye wa zancen yara kina aibata dan mutane, kin bi kin tsane shi." Sannan ta juya ta dubi Nuriya da ke kuka tana ce mata, "Share hawayenki kin ji Nuri, kar ki damu, dama nasara ba ta tabbata sai an fuskanci ƙalubale." "Ni fa baba ba na san shi, ban taɓa mishi magana mai daɗi ba, amma sun bi sun sa ni a gaba, kowa ya ɗauki laifi da tsana ya ɗora mini." Ta faɗa tana sakin kukan da ya tunzura Inna dawowa cikin ɗakin tana cewa, "Tattara kayanki ki bar mini ɗakina, wallahi ba na son ki da yaron nan, wannan soyayya da yake miki ba na son ta. Magana da bacin rai zaki ja mun, hakan shine sakayya ta gare ki ko?"
A wannan karan har da ya ji da ba ta haƙuri domin ranta ya kai kololuwar ɓaci. Sai da malam ya shigo ɗakin sannan ta yi shiru, bai fuskanci diramar da ake ba, ya ba wa Nuru kuɗi ko za ta sai wani abin ya fice. A wannan ranar Inna bata shiga harkar ta ba, nan Nuriya ta kara tabbatar da tsanar da Inna take wa Asad ba ta wasa ba ce. Ita bata ga aibin shi ba, amma Inna ta bi ta tsane shi, ta addaba mata akan shi.
Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.